من نفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يا أيها المسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya mu ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mu a yau bacci na ranar Alhamis, wanda shine 19 ga watan Allah Zulqa'ada, hijira na da shekara 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan 5 shekara 2026 miladiya. Mu haɗu ne don cewar karatu a wannan littafi na Al'adabul Mufrad na Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah, wanda yake gudana wannan masallaci ta hanyar kara a ƙarƙashin tsare-tsaren kwamitin da'awa da kula majalisar malamai ta Lafiya Local Government a cikin nan cikin garin Lafiya, headquarter jihar Nasarawa, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda wannan shine darasin mu na 95 a wannan littafi, PP 95, wanda za mun karkare babi na 138, wanda yake bayani akan babul husnul khuluq idza faqihu, babu na kyakkyawan ɗabi'a idan mutum yana da fikihu, ya ƙoshi da ilimi ta addini, fahimta. Yau za mu tashi a sabuwar babi ta 139, wanda ya malaka cewa babun al-bukhl, babun al-bukhl, bukhl. Babi kenan da ya zo yana bayani dangane a takaici akan abin da yake da alaka da ruwa. Duk da idan ba mu manta ba, mun yi magana makamancin wannan a babin baya, shine babin shuh. Shi ma rowa ne, amma ya fi karkata zuwa ga ƙwauro, bi ma'ana ba rowa kai tsaye ba, shine kaman ka ce mako, ba ka son ka fidda kuɗi ko da ga buƙatan amfani ya taso, ya zama la mahalatan, to za ka cire wanda bai isa ba. 5,000 zai kai, amma kai da ƙyar za a samu 2,000 a hannunka, kuma 2,000 kana da su. Wannan shi ne ake kira ashuh. To wannan kuma rowa ne gadan-gadan kai tsaye, babul bukhul. Babu ya zo mana bayani akan abin da yake da alaƙa da rowa. To za mu tashi a daidai kan hadisi ta 296. Hadisi na 296 shi ne na farko a wannan babi, inda malik ya cewa da suna Abdullahi bin Abi Aswad qala حدثنا حميد بن أسويد عن الحجاج الصواف قال: حدثني أبو الزبير قال: حدثني جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سيدكم يا بني سلمة؟ قلنا: جد بن قيس. على أننا نبخله. قال: وأي داء أدوى من البخل؟ بل سيدكم عمرو بن جموح. وكان عمرو على أصنامه في جاهلية، وكان يؤلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تزوج. Wannan hadisi an karo shi daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kare yadda gare shi. Jabir dan Abdullah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, yana tambaya sahabbansa, yana cewa man sayyidukum ya bani Salama. Wannan kaman ka ce wani zuriya ne na wani gida, ce ya ku zuriya kaza, wane ne shugabanku cikin zuriyarku? Zuriyan ku shine zuriyan Banu Salama. Ce wane ne shugabanku, wane ne babbanku? Qulna, Bani Salama sai suka ce Jadd bin Qais. Jadd bin Qais shine babbanmu, shine shugabanmu, in ji su. Amma ala anna nubakhilu, duk da cewa kuma ne muna mai ruwa, ko sun ce muna sa a mai ruwa dangane da abin da yake da buƙata, ba ma karfafan junanmu wurin taimaka masa, duk da cewa shine shugabanmu. Qala, suna faɗa haka sai manzo Allah sai ya ce wa ayyu dayin adwa min al-bukhl, wani cuta ne tafi cutarwa sama da ruwa, ji manzo Allah. Bal sayyidukum Amaru bin Jamuh. Manzo ya ce a'a, ba Jadd bin Qais ba ne shugaban ku, shugaban ku shine Amaru bin Jamuh, shine shugaban ku. Wa kana Amaru ala asnamihim fil jahiliya, shi ya kasance shine mai lura da gumakan Larabawa zamanin jahiliya, shi yake lura da gumakan zuriyarsa. Mun sa garin Makka ko ta zuriya tana da gunkinta, tana da gunki ɗaya za ta kai ɗakin Ka'aba a madadin gidansu. Sa'annan a gidan kuma suna da wurin da suke tara gumaka na roƙon buƙatarsu da kuma neman a tsare su da matsalolinsu. To shi yake lura da gumakan ƙabilarsa ko zuriyarsa, shi Amaru bin Jamuh. Manzala ce to shine shugaban ku, ni ya kasance shine ke ɗauke ɗawainiyan gumakan ku lokacin jahiliya. Ya kasance kuma marwayacin hadisin ke cewa wa kana yulamu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza tazawwaj. Duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aure daga wata kabila, musamman daga cikin mutanen da matan da manzo Allah ke aura, daga cikin su akwai wasu su kafirai ne suna musulunta, wasu Yahudawa ne. Lokacin manzo Allah yayi aure daga cikin irin wannan auren, yakan jin radadi saboda tsananin kiyayyen shi da manzo Allah da musulunci a lokacin. Shi Amaru bin Jamuh. To me hadisin nan ke so ya karantar da mu? Hadisin na karantar da mu abu na farko dai shine hadisin na nuna mana ta yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani cutar da kake tunani a duniya wanda yake mai cutarwa, wanda al'umma ke tsoronsa, wanda yake ɗaiɗaita wanda cutar ta kamu ta same shi, manzo ce a bayan rowa ne.
Ba wani cuta mafi muni a duniya sama da rowa. Haka manzo Allah ya sabbanta. Aiki na wannan ba abin da manzo Allah ke so ya faɗa maka sai ya tsoratar da kai dangane da mai rowa, ya nuna maka illan da ke cikin rowa. Domin duk wani cuta in zai kama ka a duniya, karkari iya nan uwa duniya ne kawai, shin zai iya maka komai abin da zai maka. Kamar da mutanen Fir'auna da ya ba su tsoro da azabarsa, me suka ce da shi? Faqdi anta qad inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Ce kan zuwa abin zaka aikata ka aikata, iyakanka azaban a duniya ne zai kare, ba shi kenan ba? Ko kashe mu kai da mu mutuwa mu muta ba kenan. To haka duk wani cutar da zai maka ba, iyakan cutan ya daidaita ka nan gidan duniya ne. In ma kai sa dalilin cutan ya zama maka sanadiyyan gafarar zunubanka, in kai daga Allah ne, ka kiyaye ka shiga ludubba, an ɗora kan seti, ka mutu kana da imani, dalilin ciwon duk laifukan ka manya-manya Allah ya share gaba ɗaya. Kaga ma ya zama maka me? Ya zama ma alheri. Amma rowa ba, aina rowa bala'i ne. Za ka gane haka sai ka je suratul Ali Imran. Ko Allah ya ce wala tasbanna allazina bakhilu wala tasbanna allazina, menene ayan? Wala tahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum. Allah ce sayudawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard. Allah ya ce wala tahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairun lahum. Wa'anda mun ba su arziki daga falalanmu kuma suna yin rowa, ba su taimakawa, Allah ce kada su yi zaton cewa alkhairi ne a gare su. Bal Allah kuma yaran nan magana bal ya ce a'a ba alheri ba ne, huwa sharrun lahum. Allah ce wallahi sharri ne a kansu in kai rawa. Ce sharri ne, bal huwa sharrun lahum. Allah ce sayudawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Ran tashin alkiyama da su ɗauki nauyin laifin rowan ɗin ran tashin alkiyama. Bi ma'ana za su ɗanɗana azaba dalilin rowa. To abin da zai sabauta a rayuwa ta lahira, rayuwa na dindindin da ake buƙatar rahama, kai kuma ka shiga matsala, akwai ciwo ne ya kai wannan illa? Ai babu. Wani aya cikin suratul menene A'raf, Allah ke cewa me akan wayanda suka kin ba da zakka, allazina yazkuruna zahaba wal filla thumma la yunfiqunaha fi sabilillah wa bashirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nar jahannam. Sai ya ce fataqwa biha jiba'uhum wa zunubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Kaga Allah ya ba labari masu taskake dukiya suna yin rowa, ba sadaka ba kyauta. Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim. Ya rasulullah,
Kamar su bishara da azaba.
Yawma yuhma alaiha fi nar jahannam, a ranar da za su ƙonu da ita, za saka su a ciki a ranar tashin alkiyama a cikin wutan jahannama. Fatukwa biha jiba'uhum, a musu lalas da ita akan fiskokinsu. Allah ya ce wa junubuhum, da sasanninsu, wa zuhuruhum, da bayayyakinsu, duk za musu balas. Sana ce da su wannan shine abin da kun kasance kuke taskakewa a ranar a rayuwarku ta lahira. Haza ma kanastum li anfusikum. Kaga wannan shine bala'i. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ayyi dayin adwa min al-bukhl, wani cuta ne tafi cutarwa sama da ruwa? Amsa babu, babu. Haka wannan shine babban abin da hadisin ke ƙoƙarin faɗa mana, munin rowa.
Yan uwa musulman, rowa bala'i ne. Dole ya kamata mu kasance mutane ne masu kyauta, musamman ga wayanda suke kusa da mu. Su suka fi cancanta. Kai kasance na kusa da kai baya moranka, amma sai na nisa. An kira maganan addini fi sabilillahi, sai ka cire ka bayar. An cire wannan, ka cire ka bayar. Malami ya karatu ga gamsu, ka cire ka bashi. Amma ga wani kuma na kusa da kai yana fama, yana buƙata, kana da shi kuma ka ki bashi. Wallahi haka da akwai matsala. Ko nawa nawa ne ka ba malami, ko nawa nawa ne ka ba addini, na kusa da kan da yake da buƙata ka hana shi, akwai matsala. Musamman dan uwa, akwai matsala. Ko ba an ce ka ba da addini ba kyau ba ne, ko ka ba malami ba shine ba, yana da kyau ka ba da shi, amma matukan idan ka ba na kusa da kai, na kusa da kai na moruwa da kai, shine mai haƙƙi a hajin farko sama da malamin da aka bashi, sama da Ashe kenan kin yin sa menene? Dole ne. Abin da saboda abin da kai idan ka ki zai kawo maka shiyar, zai kawo maka damuwa a rayuwa duniya da lahira. Bi ma'ana shi yin sa menene? Dole kenan, dole kenan. To haka wannan shine abin hadisin ke fara ƙoƙarin nuna mana, matsayin ruwa a musulunci yana gadar da bala'i da damuwa ga mai yi. Allah ya hana mu rowa. Don haka hadisi menene a darasi na gaba da za mu tsinkaya a ƙarƙashin wannan hadisi shine mahimmancin shugaba. Bayan da zai yiwu musulmai suna gudana ba a doron shugabanci ba, wannan ba musulunci ba ne. Musulunci baya yiwuwa sai da shugaba. Kai, ba yi wani addini a duniya wanda take girmama shugabanci irin addinin musulunci ba. Ba yi shi ba, ba addinin, babu addinin. Don ya bai tsammani a cikin addinan akwai addinin da ya ce ko mutane biyu ne sai an samu shugaba ba, sai musulunci ce ko mutane biyu ne to a samu shugaba wanda zai ba da, a samu mai ba da umarni, a samu mai bin umarni, ko mutane biyu ne. Da wannan za ka ƙara yadda da maganar malaman da suke bayani idan maganar siyasa ya zo. Wasu jama'a da wasu malaman suna ƙoƙarin raba siyasa da addini, musamman a Najeriya. In ka raba siyasa da addini, ai to ka ce musulmai su zauna kara zube kenan. Malaman da kake tunanin a tunaninka su ne shugabannin addinin, ai to shugabancin nasu bai da ƙarfi, don ba su iya hukunta ka, ba su da gidan yari, ba su da ƙarfin soji, ba su da fada. Wannan idan ka yi yanzu za a ladabta kai yanzu na ruwan shuki ya biya. Yanzu malami ya matsa maka yanzu kan da kake son a bar malamai su zama shugabannin, sai ka guntuma mai ashar, ruwan shuki ya biya. Kayaki ne na ba mu da malaman na shugabanci kuma kenan. Tun na Najeriya mu ba mu da shugabanci ta addini. To wayannan shugabannin Su suke narkewa su maye gurbin shugabannin musuluncinmu, tunda musamman a garin da a jihar da musulmi ne gwamnanmu, kuma musulmai ne wanda suke mafiya rinjaye. Yanzu kama Nasarawa State, wane ne shugaban musulmi na Nasarawa State? Ba dole ka ce gwamna ba? In ka cire gwamna, to wane ne ka bashi wannan shugabancin, kuma ya amsa shugabancin nashi, kuma shugabancin ya yi aiki a duk kowane local government? Wane ne wannan? Ina nan? In ka ce su dai, akwai wanda yana lafiya nan zai kafa wa mutanen Kyana doka su bi? Ko akwai wanda yana Kebbi ya kawo mutanen Awai doka kuma su saurara su bi? Akwai shi in ka cire Yesu ne? Kaga babu. To ko Bahaushe ya ce a rashin uwa ake uwar ɗaki ayi. Yawwa, tunda ba mu da asalin shugabannin da ya dace da mu a addinin mu, to sai ga wani shugaban da musulmi ne, kuma mu muka zaɓe shi, sai ci albarkacin albarkaci. Wannan ce ne ka'ida. Inda ya bauɗe, mu ba mishi kayansa. Inda ya yi daidai bai saba wa shari'a ba, mu tabbatar da cewa mun hau, mun bi, mun bi, mun ji. Wannan shine musulunci. To a nan wannan hadisi abin da ke nuna mana muhimmancin shugabanci. Kaga ba duka ba ne ba, ƙabila ce, zuriya ce kawai. Mun zana ce man sayyidukum, wane ne shugaban ku? Bi ma'anan da sun ce ba su da shugaba, zai ƙyale su? Ba zai ƙyale su ba. Da sun ce suna da shugaban kuma ya ce don me kun yi shugaba ba gane ba, ya faɗa musu haka. Kaga wannan nuna maka cewa yarda da shugabancin su kenan, ko yarda da shugabancin kabila, ko shugabancin me, shugabancin dangi. Bi ma'ana kenan wajibi ne musulmai su kance suna da shugabanci. Yasa ka'idan shugabancin musulunci ba a ma shugaba bore duk abin da yi. So da musulunci, Allah da ya zo da musulunci ya riga ya duba ya sani idan da haɗin kai, to duk matsalar da kuke kai za ku iya magance shi. Haka ne? Haka ne. In akwai haɗin kai, duk wani matsala duk girmansa, yau da gobe wallahi za ku iya magance shi. To akwai haɗin kan da ya wuce a ce kuna karɓar umarni daga wurin mutum ɗaya, a ce duk gari a ƙarƙashin mutum ɗaya kuke karɓar umarni, duk jiha mutum ɗaya ne ke ba da umarni kuna karɓa? Akwai haɗin kan da ya wuce wannan? Babu, babu. Sa'an nan musulunci Allah ya sani duk haɗin kanku kuma matukan babu shugaba, duk zama lafiyanku, to kuna gab da ku shiga cakwakiya in ba ku da murya ɗaya wanda za ku ji a ƙarƙashin wannan turban. Aha, duk zama lafiyanku shirme ne, ba zai ɗore ba. Shi yasa musulunci, a fahimtar musulunci, shugaba duk laifin shi bai yarda musulmai su mai bore ba. So da Allah ya sani aibun da za a samu a ƙarƙashin bore shine mafi muni sama da aibin da za a samu a ƙarƙashin laifin shugaba shi ɗayansa. Ko da shugaba azzalimi ne, gwanda ku yi haƙuri ku bi shi a zaluncin shi, ku ku kiyaye zaluncin sa kuran, sama da saboda zaluncin ku ku bauɗe ku ki mishi biyayya, ku zama ku ba ku da shugabanci. Wannan kuskure ne. Man sayyidukum, sannan ya tambaye su wane ne shugaban ku. Wannan na tabbatar muka da cewa lallai shugaba ko muhimmanci, addini na daraja muhimmancin shugaba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kalli rayuwa ta manzon Allah da ya zo ya karɓi shugabanci na duka duniya, ai kaga bai ba kan shi kadai ba. An zo ladanci, akwai shugaban ladani, ko babu shi? Akwai. An je za a yi yaƙi, akwai shugaban da zai yi jagora. Bayan fashi na nan, sai na da wani ƙaramin shugaba. An je jiha kaza, ana son gari kaza, wane zai ɗauki ɗawainiyar addinin su da rayuwarsu da mu'amalansu? Sai ya tura wani a matsayin gwamna, shi na matsayin shugaban kaza, shugaba ne. An zo batun maganar zakka, sai ya da shugaban zakka sai. An zo batun maganar kaza, sai mata shugaba. Kowane sanin manzo Allah ya mata shugabanta.
Kaga wannan me yake nuna maka? Musulunci da musulmai ba su zama kara zube sai da shugabanci. Ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullah wa adi'ur rasul wa ulil amri minkum. Wannan ka'ida kenan, bin Allah, bin manzo, bin ma'abota al'amuran jagororinku. Wannan kalma na uku, jagorori, suna ina fara gasgatuwa na kan malamai, kuma baya takaituwa kan malamai kawai. A'a, yana fara gasgatuwa na kan malamai, amma baya tsaya kan malamai kawai. Yakan yin naso daga malamai kuma zuwa shugabannin nan, zuwa shugabanni. Yanzu duk malami bai isa ba yanzu idan ka yi zina ya ce bulale ka bulala 100 kana ɗan saurayi. Ba za a iya ba, malamin da zai iya maka wannan, bai da wannan ƙarfin. Amma yau ya isula ya ce to na yarda a kafa shari'ar musulunci, kaga dole ne zina baya aure za a bulale shi 100, kuma ruwan shuki ga ba abin da zai faru. Wa ya kawo, malami ko gwamnan, shugaban gwamnati? Shugaban gwamnati. Yanzu na malamai a Zamfara sun yi zo da shari'a, ka ba su ya kawo shari'a ba, da yari mai zo ba, bai kawo shari'an ba, malami ne ko kuma shugaban gwamnati? Yanzu sai ka cire shi a cikin shugabanni na musulmai? Za ka cire shi. Amma shugabanci na fara gaskatuwa na kan malamai, ba shi ba tabbas, amma yakan yin naso zuwa gare shi, tunda shi hukunta ka ba tare da an samu hayaniya ba, don ka san an fi ƙarfinka. To da haka wannan hadisin abin da yau karan faɗa mana kenan, mahimmancin shugabanci, mahimmancin shugabanci. Sa'an nan darasi na gaba wanda menene hadisin ke ƙoƙarin faɗa mana shine mai mahimmancin Amaru bin Jamuh. Wannan shine shugaban da manzala ta shine shugaban ku. Amaru bin Jamuh gurgu ne ba, gurgu ne. Ya musulunta, an zo za a yi yaƙin Uhudu, ya zo da kafa. To gurgu na wanda ba yana ja a ƙasa ba, bi ma'ana kaman kafa ɗaya ne yana janta haka. Ce ya Rasulullah, ina son tafi jihadin nan. Ngara ta aba Amru bin Jamuh, ba ganka ba ga halin da kake ciki ba, ai kuna cikin wayanda Allah ya muku rangwame da zuwa yaki, zama kai zaman ka kawai. Sai ce ya Rasulullah, yanzu baka son ne na je filin yaki a kashe ni na shiga aljanna ina jan wannan shanyayyen kafa na cikin gidan aljanna ne, baka so? Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi. Ce baka son na ja wannan shanyayyen kafan tawa a gidan aljanna ne a matsayin shahidi? Ni abin da nake so kenan. Manzo Allah kawai ya ba jika ka ƙyale shi. Amma bin jama'a ka je idin daga ka haka kuma an kashe shi. Radiyallahu anhu. To shine wani Amru bin Jama'a gurgu ne. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam shine shugaban. Kaga wannan nan ka falalan Amru bin Jama'a. Kaga gurgu ne shi. Amma ka kalla jarumtan da yake yi. Wannan na nuna maka cewa ashe kenan ka kasance na kashashe ta wani ɓari a jikinka, wannan ba shi yake nuna kuma sallamawa da asaran kyakkyawan fata wa kanka ba. Sabana abin da mu muke yi a yau. Idan mutum ya kasance ya samu ɗan damuwa cikin halittarsa, sai kenan sai kasa samun ma kansa kyakkyawan fata a rayuwa. Abu na gaba kurun sai koma yanzu ya zama nakashashe, yanzu bara zai yi. Kurun shi da abin da ke fara zuwa wurinmu. Kuma wannan takaicin arewa ne ba yake faruwa, a gefen da musulmai suke niki haka ke faruwa ba. Nan ga su ciyaman su malazan su suka zauna can sun ga yadda nakashashu suna yi, ba bara suke yi ba. Sannan kashashe amma ba bara yake yi ba. Dole yana da abin da zai nema wa kanshi sana'a irin nashi. Kaga wannan fikirin musulmai ne ba.
Wannan shi ne fikirin da manzo Allah ya dora musulman duniya akai, akan ta ya tafi ya bar duniya. Amma mu sai mun zama ba haka ba. Ka kalla gurgu ne a nan, bai dai zama na kashashe ba, an ba shi dama ya zauna, ya ce a'a, bai yadda ba, bai yadda ba. Yana nema ma kansa alkhairi zai samu duniya da lahira. Wannan me yake nuna maka? Ashe kuskure ne jama'a muke yi. Akwai da kasan da mutum kana ga mutum ka san eh wannan ya riga ya kasa na kasa, ba abin da zai yi, yana buƙatar yan uwa musulmai hankalin su zo kansa. Akwai da kasa da, amma akwai na kasan da wallahi in ka gani sai ka yi mamaki. Wani ciwo kaɗan a hannunsa sai nan da hannun rigan sai kan dai samu ka hannun ma baki, wai na nuna maka ka gani ya na kasa ka bayi sadaka. Haka wannan kuskure ne, ba musulunci ba ne. Wannan ire-iren su kowane sun fi su na kasa a kasan kudu inda ba musulmai ba suke, su sana'a suke yi, ba bara suke yi ba, sana'a ne. Idan haka wannan abin da wannan hadisin ke nuna muna ƙarƙashin wannan gaban shine kar ka yadda saboda wani jarabawan da Allah ya maka kai maka shiga wani ka bauɗe zuwa ga asali kana fusatar da Allah subhanahu wataala. Allah ba ya jarabce ka da wannan ba ne don ka zama kana kokawa a wurin mutane, kana tallan Allah cewa ga abin da Allah ya maka, kowa ya gani ga abin da Allah ya maka za ka yi taimake ka. Shi ne abin da kake yi, kowa ya gani mai ga abin da Allah ya maka, Allah ya taimake ni. Wannan kuskure ne. Duk inda ka kai daga nakasa, in ba ya kai la haula ba ne, akwai inda za ka yi aiki irin inda za ka yi ka nema kanka na abincinka. Na ga wani gurgun na kafan shi ɗaya shanyanye ne, amma yana jan truck na ruwa, yana tallar ruwa. Kai ka san wani truck da wahala, masu kafa ya suka kare, amma ya dage yana nema. Wai yana nan da irin kafansa bara yake yi. Kaga wannan kuskure ne, kuskure ne. Don haka wannan shine abin da wannan menene a hadisin nan yake ƙoƙarin nuna mana, cewa dole ka tsayu da kanka. Musulunci baya buƙatan ka jingina ka zama wa mutane nauyi in ba ya zama dole ba. Baya yadda ka zama mutane nauyi, sai dole, sai wayanda Allah ya sanya su ne nauyi akan mutane, su ne me ‘ya'ya ƙananu da matan aure. Su Allah ya je su a matsayin nauyi ne ga mutane. Za a ci da su, a sha da su, a tufatar da su, a kula da lafiyarsu da tarbiyyarsu da addininsu. Amma kai baka cikin ko ɗaya daga ciki, kuma kana so ka zama mutane nauyi. To na wani jarabar na Allah ya maka, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Don haka wannan shine abin da hadisin yau karantar da mu. Wannan hadisi wa kharajahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Na'am, muna da lokaci? Ha? Lokaci yayi? Ha? To masha Allah. Da fatan abin da muka daidai Allah ya ba mu lada, na kure wannan azanci na daɗin Allah ya fi muna. Assalamu alaikum.